بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 14 ga watan 5 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan wato makaranta ta Ramadan wacce take gudana duk shekara. Muna roƙon Allah ya datar da mu. In ba ku manta ba, muna cikin Suratul A'raf. A jiya mun tsaya kan aya ta 102, yau za mu ɗora kan aya ta 103. Mai Allah ya ce alarma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'i. Allah maɗaukaki ya ce, sa'an nan muka tura ko muka aika da Musa da wato min ba'dihim, bayan waɗancan al'ummomi da muka ji daban-daban da aka aika su zuwa ga al'ummarsu, manzanni daban-daban da muka ji tun daga kan Annabi Nuhu. To shine Allah ya faɗa mana a nan, summa ba'athna min ba'dihim, bayan su kuma sai muka aika Musa bi ayatina, muka aika shi da ayoyinmu ila fir'auna, zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da jama'arsa. Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da wannan ayoyi da aka aika, ba su karɓa ba, ba su yi imani ba, ba su gaskata ba. Suka yi zalunci, ma'ana fa zalamu biha shine ainihin fa kafaru biha kenan, suka kafirce masu. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba da kyau ka ga yaya ƙarshen mummunan ƙarshe ya kasance ga masu barna. Wannan aya ƙwaya ɗaya za a ba mu ƙissar Annabi Musa alaihi salam yadda ya kasance da Fir'auna. To amma sai aka yi samaran gaba ɗaya kissa cikin wannan ayar, aka fara da ita a matsayin kamar ka ce an dunƙula ma labarin an baka. Mun aika da Musa alaihi salam, sun ƙaryata shi, sannan duba ka ga yaya al'amari ya kasance, har an yi an gama komai kenan ko? Amma dai za mu fahimci cewa yaya ƙarshen wato mummunan ƙarshe ga masu ɓanna ya kasance. Kaga da ji za ka san wato ƙarshensu bai kasance da kyau ba, shi Fir'auna da mutanensa kenan.
Eh, me Allah ya ce?
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wa ƙala Musa ya Fir'aunu, Musa alaihi salam ya ce, ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, ya kira shi da kalma ta girmamawa. Ya Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, lallai ni manzo ne daga Ubangijin halittu. Ba ni na aiko kaina da kaina ba, ni manzo ne na musamman daga Ubangijin halittu. Aga ya isar da ya wato ya gabatar da kanshi da matsayinsa kuma da aikin da zai kenan na isar da saƙo. Haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq. Haƙiƙun bi ma'ana jadirun, wato ya zama wajibi ko tilas a ala Allah aqula ala Allah, kada in faɗi wani abu akan Allah illa alhaq, sai abin da yake gaskiya. Abin da ake nufi, wasu siffofi na Allah ba zan faɗe su sai yadda Allah ya siffanta kanshi da su. Wasu sunaye nashi, wani haƙƙi nashi, duka ba zan faɗi wani abu ba sai abin da ya faɗa, ba daɗi ba ƙari. Shine haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq. Akwai ƙira'a da ta zo haƙiƙun alayya, wannan maimakon ala ya zama alayya, wato ya zama wajibi a kaina kenan in ya zama alayya, wajibi a kaina kada in faɗi wani abu game da Allah illa alhaq, sai abin da yake shine gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, haƙiƙa na zo muku da hujjoji daga Ubangijinku. Fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka saki ko ka ƙyale wato su wannan ƙabila ta bani Isra'il su zama tare da ni, ka sake su su sami ‘yanci, maimakon takura masu da ake, mazansu a kashe, mata kuma an mai da su bayi. To ayyuka biyu kenan, na zo maka da saƙo na risala, ka bi Allah ka bi manzo. Sannan kuma na zo maka da saƙo na biyu, wasu Isra'ilawa a ba su ‘yancin kansu, a daina takura masa, a daina azabtar da su kenan. Ala in kunta ji'ta bi ayatin, sai Fir'auna ya ce ma Musa alaihi salam, in ka kasance ka zo da wata aya, wato mu'jiza kenan, ko wata alama ta cewa kai annabi ne, fati biha in kunta minas sadiqin, to ka zo da ita wannan alamar da ke nuna kai manzo ne, a in wato in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, ko in ka kasance kai mai gaskiya ne. To wannan malamai suka ce shi Fir'auna, ko muka ɗauka Musa alaihi salam, Musa alaihi salam yana cikin shi bani Isra'ila, mutanensa ne ko ƙabilarsa ne, tsatsansa ne. Shi kuma Fir'auna ba ƙibɗe ne, ƙibɗawa su ne mutanen Masar masu bautar fara'ina. Su kuma bani Isra'ila tun lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo Masar ta hanyar da kissa da kun san yadda ya zo, tsintar shi aka yi, aka sai da shi, aka yi waye har dai ya zo ya kuma tashi yadda ya tashi kamar yadda kuka sani, har ya zo ya zama wato aka ba shi wani yanki na mulki a ƙasar Masar ɗin, mai kula da harkokin albarkatun ƙasa za a ce kenan, ya zama shi ne aka ba shi amanarsu. To daga nan kuma mahaifansa suka dawo inda yake kenan, ya zo ya riƙe su bayan ɗan uwansa ya zo, sannan mahaifansa suka yi hijira suka dawo nan. To daga nan shi kenan suka zauna Masar. Wannan shine asalin bani Isra'ila suka zauna a Masar kenan, kuna fahimta? To wannan zama da suka yi ba garinsu ba ne, ko kuma masu mulkin gari ba su ne ba, amma dai Annabi Yusuf ya sami sarauta, saboda haka kuma suna ta hayayyafa. To wannan ne Sai su Fir'auna suna ne na sarauta. Wannan ya mutu za a naɗa wannan, wannan ya mutu za a naɗa wannan. To na zamanin shi Annabi Musa alaihi salam sai ya ga cewa wannan fa su fara'ina, wato su Bani Isra'ila suna ta ƙaruwa kuma suna ta ƙara ƙarfi, har ma ga wani daga cikinsu ya sami mulki ƙarami, wato kamar ka ce minista, don an bar su nan gaba kila kuma su zama ma wani ya zama ya nemi shugaban ƙasa cikinsu. To saboda haka ya za a yi? Shine aka ta ɗauka wannan mataki na cewa mazansu a kashe, mata kuma a mai da su bayi, a hana su 'yancinsu, ba su da haƙƙi. Sannan kuma duk wani ba Isra'ile za shi ma Baƙibɗe aiki rabin rana, rabin rana zai mai aiki kyauta, rabin rana kuma ita ce zai tafi ya nemo abin da zai ce sha. Haka aka yi ta masu wannan bautarwa da azabtarwa saboda kada su zo su zama wasu a gari, kada su zama su ma su sami mulki da matsayi. To wannan yanayi shine mun riga mun ji shi a yadda Annabi Musa shi kuma yadda ya taso. Mun ji ƙissar shi, shi ma da inda aka tsince shi, da gidan da ya girma, da yadda Allah ya kare shi, abin da ake gudun dai har ya zo ya faru. Kissoshi ne masu tsawo dogaye wanda ya kamata a dunkula ɗan faɗe su, don za a faɗe su kaɗai karatu ne. Abin da dai nake so mu gane su waye Bani Isra'ila, kuma ya aka yi shi Musa da mutanensa suka sami rashin jin daɗi a Masar, su waye masu Masar ɗin, duk mu san wannan. To akwai kisa da ake bayarwa, Isra'iliya ce, cewa shi Fir'auna bokayen shi ne suka duba masa cewa shi wannan cikin Bani Isra'ila za a haifi ɗa namiji. Wannan ɗa namiji in ya girma zai karɓe mulki. To da wannan ne ya sanya doka da cewa duk macen Bani Isra'ila in ta haifi ɗa a kashe shi, a kashe shi saboda kada a sami ɗa namiji. To wannan Isra'ila ne, bai da asali da tushe. Amma wannan maganar Annabi Yusuf ya zo ya zauna, sannan ɗan uwan shi ya zo ya riƙe shi, duk kun san kisar, sannan kuma iyayen shi ma sun zo sun hayayyafa kuma sun rasu. To ana nan su ma fara'ina ɗin, wannan ya mulki ya tafi, wannan ya mulki ya tafi, su ma kuma haka Bani Isra'ila har aka zo kan Musa alaihi salam. Kun gane da kyau? To shine wannan magana da shi Fir'auna ya faɗi, ƙala in kunta ji'ta bi ayatin, in ka kasance ka zo da wata alama, aya ta annabta. Kaga kamar Fir'aunan zamanin yana da labarin cewa annabawa sukan zo da wata mu'jiza, sukan zo da wata alama ta cewa su annabawa ne. To shi yake tambaya in yana da irin ta, fati biha, ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Me Allah ya ce?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fa'alqa asahu, sai ya jefar da sandarsa, fa'iza hiya thubanun mubin, sai ga ta wani ƙaton maciji kumurci, mubin, bayyananne wanda duk ke gani ya gan shi. Wa naza'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin nazirin, kuma ya wato ya ainihin a fito da hannunsa, an gane, hannunsa na cikin rigarsa sai ya zaro shi. To yana zaro hannun nan nasa, fa idza hiya bayda'u lin nazirin, sai ga shi hannun tana haske ga duk mai kallo, tana walƙawa kamar torchlight. To kaga shi ya nemi ya zo mai da alama ɗaya, aya ɗaya, to ya zo mai da ƙari, ya zo mai da aya biyu. Aya ta farko, sandar da ke hannunsa ya sake ta, ya jefar da ita, ta zama macijiya babba. Tha'uban, malaman lugha suka ce ƙaton kumurci, maciji babba ƙato, shi ake ce ma tha'uban. Irin baƙi ɗin nan ƙato wanda dai ba Hausa suke ce ma kumurci. To irinsa ta koma. Wa naza'a yadahu, sannan ya fito da hannunsa ko ya zaro hannunsa daga cikin rigarsa, shi ma fa idza hiya bayda'u lin nazirin, sai ga hannun tana haske. Duk mai gallo mai gani a wannan lokacin ba sihiri ba ne, ya ga cewa lallai wannan hannu haske take yi. To kaga ayoyi guda nawa kenan? Guda biyu aka ba Annabi Musa alaihi salam a matsayin mu'jiza Ya bayyana su ga Fir'auna ko za su zama sababin imaninsa. Shine a can wata a cikin suratul Naml aka ce wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in. Wato ka shigar da hannunka cikin rigarka, sannan ka fito da ita, za ta fito tana haske ga duk wani mai gani, kuma ba haske mai cutarwa ba, ba wai haske ne na wuta da za ta ƙona shi ba, haske ne wanda yake na mu'ujiza Allah ya bashi. To kaga a nan wurin Annabi Musa an bashi aya biyu, kuma ayoyi wanda ya kamata a lokacin Fir'auna ya imani, amma me ya faru? Mu je.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Allah maɗaukaki ya ce ƙalal mala'u min qaumi fir'auna, ma ‘yan faɗa a ji ko masu faɗa a ji ko sada ko ƙada, manya-manya kenan, ‘yan fada na Fir'auna sai suka ce wato ainihin inna hadha la sahirun alim, lallai wannan ɗan sihiri ne kuma mai bayyanannen sihiri, ko kuma wanda yake alim, sananne, wato sihirin nashi yana yin shi da ilimi, yana yin shi wato bisa sani. Shine suka ce mashi inna hadha la sahirun alim, wannan ɗan sihiri ne kuma sihirin da yake ƙwararre ne cikin sihirin nashi. Wannan 'yan fada suka gaya ma Fir'auna, yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ne ya fitar da ku daga ƙasarku. To wannan magana kamar ta Fir'auna ce, yuridu an yukhrijakum min ardikum. Fir'auna maimakon ya karɓa sai yake so kuma ya ziga jama'a tare da Musa kasi imani da shi. Sai ya ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, shine shi yana so ne ya fitar da ku daga ƙasarku, garinku ne, masarautarku ce, jama'a ku ce, mulki yake so. Fa ma za ta amurun, me ne za ku ba da umarni, ya kuke gaya za a yi? Wato yana ziga su kenan su ba shi shawara. Malamai suke cewa duk mulkin Fir'auna yana ba 'yan fada shi dama ya ji ra'ayinsu, ya ji me za su ce, baya kama karya gaba ɗaya a wajen tafi da mulkinsa, yakan nemi shawarar su. Gashi ya ce fa ma za ta amurun, me shawarar ku, me za ku ce? An gane da kyau. A wata ayar can wato Allah Maɗaukaki cewa cikin suratul Ƙasasi, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Sai muka nuna ma Fir'auna da Hamana da sauran rundunarsu daga cikinsu, sai muka nuna masu abin da kasance suna tsoro. Shi Fir'auna yana tsoro Bani Isra'ila su yi ƙarfi, mulkin da ke hannunsa ya kuce ya zama nasu ne. Shi ya sa ma can a baya da ya fara ganin ayoyin nan sai ya ce alam nurabbika fina walida, ba mu muka rene ka ba ne, kana ɗan yaro ɗan ƙarami nan muka rene ka har ka girma ka zama mutum. Zai mai gori kenan ko? To shi kuwa ita annabta da wata aya ba ruwanta da magana gori. Baiwa Allah inda yi ta yayi, ko ka yadda ka sallama ko kuma ka hasada ko ka ƙi, Allah dai ya ba Musa annabta. Yanzu ba magana mu muka rene ka ba ne, da can kana yaro ƙarami ko? To saka nan abin da yake gudu dai shine suke tsoro, shi yasa sai ba su shawara, ku ba ni shawara, me kuke gani, fa ma za ta amurun? Me Allah ya ce?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Na'am.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Na'am.
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙalu, sai suka ce, su masu ba shi shawara kina almala'u, suka ce arje, kaɗan jinkirta mashi, jinkirta masa, wa akhahu, da shi da ɗan uwan nasa duka ɗan saurara a gani, wa arsil fil madaini hashirin, ka aika Da 'yan shela da za su yi a sauran garuruwa, ya'tuka bi kulli sahirin alim, su je su zo maka da dukkan wani ɗan sihiri ƙwararre, to su je su zo maka da shi. Mu shawarar mu kenan gare ka, ya kai sarki, ko ya kai abin bauta gare mu, tunda ya ce ana rabbukumul a'la ko? Eh, arjih, kaɗan tsahirta, kaɗan jinkirta ma shi Musa, wa akhahu, da ɗan uwan shi Haruna. Me jiran da za ka yi? Wa arsil fil madaini hashirin, ka aika da 'yan aike zuwa garuruwa na ita Masar, duk inda masarautarka take, to ka aika da 'yan aike wanda suke za su bincika, ya'tuka bi kulli sahirin alim, za su zo maka da dukkan wani ƙwararre ɗan sihiri. A je a yi shela, ina ƙwararren ɗan sihiri, to ka zo. Aiki ya samu, abin ya samu, inda za ka sami matsayi, inda kuma za ka ɗaukaka. Abin da za su je kenan su yi shela. To, a nan wurin za ku ga a kullum su 'yan fada dama su suke daɗa ziga sarki, su suke sa shi yayi, shi yasa ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. In dai ka ga wato sarki ya zama mugu, to fadawansa ma miyagu ne. To ka ga nan ya neme su shawara, sai suka ba shi wannan shawara. Ga yadda zai ya je tattaro 'yan sihiri. Duk da can a wata aya cikin Suratu Ɗaha, Allah cewa ya ƙala, aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Wannan kenan lokacin da sun ga ai ya yadda sanda ko? Ga kuma hannu ya fita da haske. To shine suka ce, yanzu kai ka zo ne, kai Musa, litukhrijana min ardina, domin ka fitar da mu daga ƙasanmu, bi sihirika ya Musa, da sihirin nan naka ya Musa. Falana'tiyannaka bi sihirin mithli, da sannu za mu zo maka da sihiri kwatankwacinsa ko ma wanda ya fi sa kenan. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Abinda za a yi, ka sanya mana lokaci tsakaninmu da kai, da lokaci na musamman yankakke wanda ba za mu saba ba, kai ma ba za ka saba ba. Mu sami wani wuri wanda duk za a daidaita a tattaru, a zo a yi zube ban ƙwarya da 'yan sihiri, tunda kana taƙamar sihiri, to za mu zo da 'yan sihiri irin ka. To kaga maganar da ya faɗi da kanshi, shi zai zo da su, shi zai tattaro su, amma gaba can za mu ji me ya faru. Ƙala ya ce, mau'idukum yawmu zina. Shikenan, ranar da za a taru, ni na sa a sanya ranar Idi, ita ce yawmu zina. Ranar da duk mutane su kowa na gida, an yi ado, an fito, kaga jama'a ai za su fi taruwa ko? To a sanya ita zama ita ce ranar da za a zo ya wannan taralliya ɗin da wannan zube ban ƙwarya. Wa an yuhsharan nasu duha, sannan kuma lokacin da mutane za su fito lokacin safiya, lokacin hantsi kenan, gari bai zafi ba, balle wasu rana ta hana su fitowa, kuma ba da daddare ba wasu sun bacci, da safe za a sa lokacin kuma ranar Idi. Kuna ganewa? Fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaiduhu thumma ata. Fir'auna ya je ya tattaro duk wanda zai tattaro, ya tattaro kaidinsa na 'yan sihiri da aka samo ƙwararru. Dama zamaninsa ana takama da sihiri. Aka tattaro su duka, summa ata, sannan ya zo da wannan sihirin nasa dan ya zo ya nuna cewa shi fa babu dama. Waja as-saharatu Fir'aun. Waja as-saharatu Fir'auna. 'Yan sihiri suka zo ma Fir'auna wanda aka gayyato, aka raba masu goron gayya, suka karɓa suka zo. Kuna ganewa? Ƙalu, sai suka ce, inna lana la ajran in kunna nahnu ghalibin. Shin muna da lada na musamman idan har muka kasance mu ne masu cin nasara, masu samun galaba? Gara a yi ta da wajewa. Tunda magana ce ta fada, magana ce ta kusanci, kuma aiki za mu yi. Kada sai mun gama kuma a yadda ake ko a tura mota ta tashi sannan kuma a watsar da mu. Gara tun farko a yi ta da wajewa, yadda 'yan siyasa suke kenan ko? In an zo sai a ce to a zauna tukuna, sai an fara zama. Me za a yi mana, me za a yi mana, me duk a rubuta alkawari. To kaga ba tun yau ake wannan abubuwan ba ashe. Yar waɗannan suka ce gara a yi ta da wajewa, me ladanmu, me matsayinmu. Kuna fahimta da kyau? Wato ashe kaga kenan ita ma gwamnati Ana iya mata irin wannan, in ta ba da aiki a tsaya a ce to me ladan aiki ko? In kuma aikin ake za a ƙara wani addition a kai, to sai a ce mene ladan ƙarin, me ake kiran shi, overtime. A kan aiki mu, to me za a biya mu? Za a je a yi kwanan daji, za a je a bar gida, a bar iyali, to me abin da za a ba mu don mu sani kafin mu tafi? To wannan haka suka yi. Wannan 'yan sihiri, tunda abu ne na harkar duniya ce, mulki ne, gara mu san mu ma me matsayin mu. Qalu inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Shin muna da lada na musamman in mun kasance mu ne masu samun galaba? Qala na'am. Fir'auna ya ce eh, tabbas muna da sakamako. Wa innakum laminal muqarrabin. Ai banda ma sakamakon, kuna cikin makusanta. Ku za ku zama a fada, ku ne masu ba da shawara, za a ɗauko ku duk a ba ku mukamai, masu ba da shawara, masu waye, duk a nanaɗa ku. Ka ji yarjejeniyar da aka yi fa akan aikin tsiya da za a aikata, shine sihiri za a zo a ƙure. Yan sihiri ne za a zo a ƙure Musa. Wannan dina nuna maka abin da gaba zai faɗi wai cewa ko sun haɗa kai ne tsakanin Musa da su. Kaga wannan fa duk yarjejeniya ake fa. Ina kuma suka da alaka da Musa, ina suka haɗu? Duk wannan maganganu da muke ji a yanzu zai nuna maka Annabi Musa bai san su ba, ba san shi ba, ba ma inda suka taɓa haɗuwa. Kuma Fir'auna shi yasa aka nemo mai su na musamman. Amma gaba za ku ji lokacin da abu ya fara ƙwace ma Fir'auna, me ya faɗa ma mutanen shi? Me Allah ya ce?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Na'am, qalu ya Musa, da aka zo farfajiyar inda za a yi wannan munazara da wannan taralliya ɗin, ƙalu sai suka ce, ya Musa, imma an tulqiya, ko dai ka fara jefa taka sandar. Wa imma an nakuna nahnu al-mulqin, ko mu kasance mu ne za mu fara jefa namu. Ƙala alqu. Annabi Musa alayhi salam, hikima irin ta manzo, sai ya ce a'a, ku fara jefawa. Falamma alqaw, yayin da ko suka jefa, alqaw saharu a'yunan nasi, yayin da suka jefa waɗannan sanduna nasu da igwai, sai suka sihirci idanun mutane. Mutane suka riƙa ganin lallai abin nan macijiya ce, ga ta nan tana motsi, macizai ne suna tafiya. Wastarhabuhum, suka jefa tsoro da firgici a cikin mutane. Waja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri babba. To kaga a nan abin da za mu fahimta, farko da aka zo suka ce to waye zai fara? Kaga dai yana nuna maka babu alaƙa. Nan da da alaƙa tsakaninsu ba za a faɗi wannan ba a nan. Kai za ka jefa ko mu? Kaga duk ba wata alaƙa. To kullum in za a yi tattauna kan mas'ala, ko da ɗan bida'a ne da Ahlus sunna, in ka san abin da ka taka na hujja, to ka ƙyale shi ɗan bida'a ya fara bayanan shi. Ka ƙyale mara gaskiya ya fara bayanan shi, ko da za a ba shi lokacin da ya fi naka. A ce an ba shi awa 1, kila kai rabin awa, to rabin awan ta yi. Amma ya fara tukuna ka ji shirmen da duk zai faɗi. Domin me zai faɗi? Kame-kame ne da tatsuniya da sirkulle, kamo can sake can. To kaga in ka gama ji, kai kuma sai ka zo da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Shikenan sai ka ga an gane gaskiyar. To abin da Annabi Musa ya yi ma wato 'yan sihiri ke ne ce a'a, yanzu abin da za a tunda ya san shi abin da ya taka. Ku saki ku, ku fara jefa naku sandunan da naku igwai ɗin mu gani. Ƙala alqu, ku jefa naku mu gani. Falamma alqau, yayin da fa suka sake su, tunda sun kullo sihirin. A nan ake so a gaya mana cewa sihiri gaskiya ne, yana da tasiri, amma sai in Allah ya so. Sihiri kuma koyan shi ake yi. Yanzu ka je kasuwar Kurmi nan, za ka sai littattafan sihiri da ake karanta, ga sunan mataki na ɗaya, na biyu, na abin nan, har ka koya. Ka iya yadda za ka yi kulle-kulle da sihirce-sihirce.
Da duk wannan da yadda za a yi a haɗa kai da aljanu a yi ta ƙule-ƙule, duk ana koyo. To saboda haka gaskiya ne sihiri, sai dai kawai baya tasiri sai Allah ya so. Duk inda ɗan sihiri ya ɓullo, wato baya cin nasara. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk ta inda ya ɓullo baya cin nasara in ba Allah ya so ba. To kaga a nan inda za mu gane yana da tasiri shine aka ce falamma alqaw, yayin da suka jefa waɗannan sanduna, saharu ayunan nasi, sai suka sihirce idanun mutane. Sihiri shine kai abin da yake wannan abin fari ne sai ka riƙa ganin shi baki. To su an maka sihirin kenan, idan ka ne zai riƙa ganin baki ne amma ba baki ba ne. Eh, rufa ida ai shi ne, ai duk sihiri ne, ko ka ce rufa ida ko ka ce sihiri. To sai ainihin suka sihirce idanun mutane da suke wurin. Wastarhabuhum, suka firgita su, suka shiga tsoro, suka ga a kai gafa macizai suna tafiya suna watsal-watsal. A Isra'ila an kawo wajen dubbai, wajen kaza, ɗaruruwa, duk dai wannan ba wani abu da ya inganta. Kawai dai sun sake su kuma a zahiri an ga kamar macizai ɗin ne. Waja'u bi sihirin azim, Allah ma da kanshi ya ce sun zo da sihiri babba. Eh, a can cikin suratu Ɗaha Allah maɗaukaki cewa fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fa idza hibaluhum, sai ga igon nan nasu da suka zo da su, wa isiyuhum, da sandunan su, yukhayyalu ilaihi, suna takhayyuli, shi ma da kanshi Annabi Musa yana ganin kamar fa macizan ne fa. A duba fa annabin Allah da kariyar da yake da ita, amma sihirin yana nema ya abin nan ɗin shi ko? Eh, saboda me? Wato min sihirihim, saboda wannan ƙarfin sihirin nasu, annaha tas'a, sai ga suna ta tafiya su ma. Idan su yana ga kamar tafiya su kuma ba tafiya suke ba, amma an yi sihiri. Kun gane? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Allah ya ce sai ya riƙa jin tsoro a cikin ransa. A gani, ashe kai yanzu ba za ka ce kai kafi ƙarfin sihiri ba, sai dai ka ce insha Allahu addu'ar da kake da askar, insha Allahu kafi ƙarfin ɗan sihiri. Allah zai kare ka. Shi kanshi sai ya riƙa ji a ran shi. Malaman tafsiri suka ce a ran shi, bai bayyana a fili ba. Wanda haka ake so gaban abokin gabanka, ko ya baka wani abin tsoro, to kai kakka nuna ka tsoratan, kakka firgita, ka dake ka nuna a fili baka tsoratan ba, ko da a can zuciyarka ka ji tsoron. Abin da Annabi Musa yake nan a zuciyarsa can, domin nan Allah cewa fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, a cikin ran sai riƙa jin tsoro kenan, amma a zahiri a idansa bai nuna masu ba, saboda kada me? Kada ya ba su kafa ta cin nasara. Dan shi abokin gabanka da ya jefa tsoro ka tsorata, to ya ci rabin nasara, saura ya karasa kawai. Abin da ya rage 20 shine yau abin da ke faruwa kenan a duniya tsakanin musulmi da arna. Arna duk abin da za su yi sun jefa tsoro cikin zukatan musulmi, su firgita su, su razana su, shi kenan ya zama 20 shi. Ba su da ta cewa, ba su da ikon, ba su da mulkin kansu, ba su da harshen su, ba su da bakin magana. An riga an jefa musu tsoro ta kowace fuska. Tattalin arzikin ku, siyasa ku, zamantakewa ku, komai so ake, komai ana da ta cewa akan ku, addini ma da ake so za ku yi shi. Saboda me? An jefa muku tsoro. In kun tawaye to za a jefa muku suna yanzu 'yan ta'adda, 'yan waye, shikenan. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ce qulna la takhaf. Allah ya ce muka ce ma Musa kar ka tsorata, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, ka jefa abin da ke hannun nan naka na dama, zai haɗiye duk abin da suka sana'anta ɗin nan, duk zai haɗiɗe su. Inna ma sana'u kaidu sahirin, kawai kaidi ne, ƙulle-ƙulle ne na 'yan sihiri suka haɗa. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi ko ɗan sihiri baya cin nasara duk ta inda ya ɓullo. To kaga a nan wurin a nuna mana qala alqu falamma alqaw saharu ayunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. To a waccan ayar sai aka nuna mana ai ga abin da ya faru, ya jefa sai aka ce ya jefa sandar shi, wa alqi ma fi yaminika, abin da ke hannun nan naka na dama, sandarka kenan, To ka jefa ta, talqafu ko talqaf ma sana'u, za ta haɗe duk abin da suka yi. Wannan macizan gaba ɗaya da suka saka igwai da sanduna, gaba ɗaya za ta bi su tana cafkewa. Haka malamai suka ce, duk sai da ta haɗiɗiye su, sannan ta koma ta tsaya tana jiran ina wasu, ina ƙari, hal min mazid. Inna ma sana'u kaidu sahirin, kawai kaidi ne, ƙulli ne na 'yan sihiri suka ƙulla, ba macizai ba ne. Shi ko ɗan sihiri, wala yuflihu sahiru haythu ata, baya cin nasara duk ta inda ya ƙullo. Mai Allah ya ce?
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Na'am, Allah madaukake cewa auhayna ila Musa an alqi asaka, muka yi wahayi zuwa ga Musa cewa ka sai wato ka jefa sandarka, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai ga ta kwatsam tana haɗiɗe duk abin da suka hahaɗa na ƙarya, na sihiri, na wato ainihin damfara ko kuma rufa ido. Waqa alhaqqu, gaskiya ta tabbata, wa baɗala ma kanu ya'malun, abin da suke aikata duk ya ɓaci, ya rushe, lalace. Duk abin da aka ƙullo, ka duba yan sihirin gari guda ko ka ce ƙasa guda, an gayyato ƙwararru sun yi ƙulle-ƙullen, sun shirya, sun waye, lokaci guda gaba ɗaya aka rusa shi. Mai rusawa? An saki shi, ya sake tashi sanda duk ta haɗe su, shi kina an huta. Allah ya ce fa ghulibu hunalika, a nan aka rinjaye su, aka fi ƙarfin su, wan qalabu saghirin, suka juya suna hasa, suna ƙasƙantattu, suka juya suna ƙasƙantattu. Domin me? Ga abin da ya faru, sun zo da ƙarfinsu za su yi abin da za su yi, ina sai ga shi nasara inda ta ɓullo. Me Allah ya ce?
وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين.
Na'am.
رب موسى وهارون.
Allah madaukake cewa ulqiyas saharatu sajidin, yan sihiri gaba ɗaya sai suka faɗi suna sujuda ga Ubangiji. Gaba ɗaya suka faɗi suna masu sujuda. Ƙalu, suka ce amanna, mun yi imani, bi rabbil alamin, ga Ubangijin halittu, rabbi Musa wa Harun, kuma Ubangijin Musa kuma Ubangijin Harun, mun yi imani da shi. Kaga shi kenan, sauran mai kuma akwai nasara da tafi wannan? Ka je wanda zai faɗa da kai na ƙololuwa kuma sai ya zama ya zo ya yi imani ya sallama. Ai babu nasara da tafi, babu daɗin da ya fi wannan. Ko a je a gayyato maka 'yan daba, za zo su ci mutuncinka, 'yan mai ake cewa sara suka, kuma su zo da gaske, wawaye za su ci mutuncinka, a haɗo su, a tsara su, a komai kawai suke so su gama da kai, sai su zo su ce sun yi imani da abin da kake kira. Shi wanda ya haɗo sun sun watsar da shi. Akwai nasarar da tafi wannan? 'Yan daba ne, in ba a yi hattara ba su kuma za su koma kai shi kenan, tun da sannan za ka yi imanin ko bai gama shiga ciki ba. Kaga kamar haka ne Allah ya taimaki Annabi Musa, an haɗo mutane su zo su ci mutuncin shi, su kunyata shi, sai ga shi Allah ya azurta su da imani, suka yi imani da Ubangijin halittu kuma Ubangijin Musa, Ubangijin Harun. Me Allah ya ce?
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙala fir'aunu a amako amantum bihi qabla an adhana lakum. Fir'auna ya ce ma waɗannan da suka yi 'yan sihiri da suka yi imani, ya kalle su ya ce, ah, shin yanzu kwa yi imani gabanin in maku izini?
In ban ba ku izini ba za ku imanin? Kaji imanin ma sai ya nemi izinin wani. A to ai kun san ya ce shine ubangijin su ko? Ya ce ana rabbukum al'ala. To yanzu sai ya ba wasu dama su bar shi ubangijin su koma wurin. Eh, amantum bihi qabla an adhana lakum, kwa imani da shi gabanin in ba ku izini. Inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati. Lalle wannan wani kulle-kulle ne da makirci kuka kulla shi a cikin gari. Kuna fahimta? Ma'ana kama akwai wani haɗin kai can sun haɗu, Musa ya haɗu da su, dama shirya aka yi kamar wani fim ne. Ƙarshe za mu zo mu mai tawa. Da Allah ka ji malam. Gafa duk ba mun jiyo magana da muka jiyo fa. Shi ya aika aka tattaro su, ya ka jama'a shi kamar ka ce kowace local government. Kaga waye ne zai nemo ɗan Siriya local government? Chairman. Kaga to kuma chairman ƙarƙashin wa yake? To zan nan da a tattaro, sannan ka zo ka ce wani wai makirci muka kulla maka. Shine kawai da Fir'auna ya rikice, shine sai ya ce inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati. Lalle wannan wani makirci ne kuka kulla a cikin gari, la tukhriju ko wato a litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da ahalin garin daga garinsu. Duk kulle-kulle ne, Musa mulki yake so, ku kuma yanzu ke so ku mara mai baya, ni a fitar da ni kenan. Ai magana kenan. Fa sawfa ta'lamu, to da sannu za ku sani. Yanzu kuma ba magana bide, yanzu magana ta fara rikici yanzu. Yanzu za ku san abin da zai biyo baya. Sai ya ce la'uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Ga abin da zai biyo baya, lallai tabbas sai na sa an yanyanke hannayenku da ƙafafunku bisa saɓani. An yanke hannun dama, to a yanke ƙafa hagu, ko kuma ƙafa hagu hannun dama, haka dai. Zan sa bisa saɓani a yanke ƙafafunku da hannayenku. Thumma la usallibannakum ajma'in, sannan lallai sai na sa duk an tsitsire ku gaba ɗayanku. Eh, asalbu shine a tsira mutum a mai kamar yadda ake abin nan kan wani abu gashi nan kowa ya zo zai gani, ko kan mashi, ko kan wani abu mai tsini, ko kan wani katako. To duk sai na sa a maku wannan. Mu je.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙalu, sai suka ce inna ila rabbina munqalibun. Lalle mu zuwa ga Ubangijin muke komawa. Wannan barazanar taka duk ba za ta dame mu ba. Eh, mun san ba ka da abin da za ka yi sai kisa, tsirewa, datsawa, waye, amma ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Eh, kuma mu zuwa ga Ubangijinmu muke komawa. Wa matan ƙimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Ba abin da kake mana na ɗaukan fansa, shine intiƙami. Duk abin nan da kake mana ba ka yi ne sai kawai don mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu yayin da suka zo mana. Ayoyi mun gansu ƙarara, wannan sanda da Annabi Musa ya saki ta haɗe wannan ƙarere namu, wannan daga Allah ne, ba sihiri ba ne. Aya ce mu mun ganta ƙarara, ga ta nan ta bayyana a gare mu, aya ce ta Allah. Kuma mun yi imani da wannan ayar, ba za mu bar gaskiya muna ganin ta saboda kawai kai kana da mari, kana da kurkuku, kana kashewa, kana waye, duk wannan ba abin da ya dame mu. Rabbana afrigha alaina sabaran, ya Ubangiji ka kwarara mana haƙuri, ka sa mana haƙuri don za mu gamu da me abin da za mu gamu da shi. Har ka imani gaban azzalimi ba ƙaramin abu ba ne. Ka tsaya ka yarda da kai ko sunna nan yanzu cikin yan bida'a, ka fahimci sunna kuma ka tsaya kan sunnan kyam ba rawa. Ka sa ko suna sunna sunna sunna, ka ga mutum na sunna saboda kai bata ma society da yake rayuwa ciki, gashi nan dai sai ka ga rabi da rabi ga ta nan sunna ba ka iya gane ta. To haka nan imani yake cikin makiya imani, sai mutum ya yi da gaske. Saboda haka sun riga sun miƙa wuya, duk abin da za ka kai mana. Rabbana afriga alaina sabaran, ya Ubangiji ka kwarara mana haƙuri, wata waffana musulmina, Sannan ka kashe mu muna musulmi, ka karɓi rawukan mu muna masu miƙa wuya. Hanya mun riga mun bi, ba za mu batta ba, ba za ku mu ƙyale ta ba. Ana ganewa da kyau. To kaga irin gwagwarmayar da suka sha da shi, shi yasa can wata aya a cikin suratul a ƙasa nan ko cikin suratul Ɗaha ne Allah ya ce faqdi ma anta qadin, suka ce mu kai da abin da za ka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wannan duniyar ƙariya zati ba ita bace dai duniyar iyakaci fa a kashe duk wata azaba fa da za ma a kashe ka shikenan ka mutu. To he me kuma za a mai maka mi wannan? To ita ma duniya za ta ƙare ba ni ba. Inna amanna bi rabbina ko liyaghfira lana khatayana, lalle mu mun yi imani da Ubangijinmu don ya gafarta mana kurakuranmu, wa ma akrahtana alaihi min asiri, da abin da ka tilasta muka yi ta yi na sirce sirce da tsafe tsafe da camfe camfe a da kafin mu gane, to muna roƙo ya kankare mana zuban mu ya gafarta mana. Wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa, hanyarsa da aljannarsa kai ba abin da zaka iya mana. To kaga wannan faɗuwa kenan Fir'auna da Musa gwagwarmaya da aka yi ta yi, ana kasanta mana mu al'umman manzo dan me? Dan ya zama mai darasi a gare mu. Me Allah ya ce?
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ƙalal mala'u min qaumi fir'auna, masu faɗa a ji ‘yan fadar Fir'auna su ne sada kenan, sai suka ce masu shi Fir'auna ɗin, ƙalal mala'u min qaumi fir'auna, masu faɗa a ji daga cikin mutanen Fir'auna suka ce a tazaru Musa wa qaumuhu, wato a tazara Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, yanzu zaka bar Musa da mutanensa domin su ci gaba da yin barna a ban ƙasa? Waya zaraka wa alihataka, kai kuma su watsar da kai su baka da kai da allolanka. Kaji ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Kullum wanda zai tara irin wannan fadawa, to wallahi in bai hattara su za su halaka shi. Kai ko ba su ba, ko harkar wannan ɗalibta yau da ake yi, ko in ce muke yi, inda za ka tara 'yan agaji ka bar su su riƙa sara maka, suna ziga ka, suna waye, to wallahi sai sun kai ka sun baro ka. Su wannan 'yan agajin za su riƙa ziga ka suna waye, to su ne kuma za su dawo kuma suna maka shari. Haka ne, shi yasa ba dalilin da zaka tara wasu 'yan agaji. Duk ɗan agajin ba wanda zai taimaka ma addini ba, to ya kama gaban shi. Ɗan agaji ko dole ya riƙa karatu, don bai karatu wauta zai ta yi. Ko ɗan agaji ya kula da ababen hawa, ya kula da abu duk abin da, amma ba a zo a tsaya gaban ka ana da ka magana ana Allahu akbar ana ziga ka, to sai a je a baro ka. Kuma wanda suka ziga kan su ne kuma za su zo ka ji kuma suna zagin ka. Radda ƙurarka ta gama lafawa, radda abin da ka fara tashan ka ya gama, shi kenan kuma su za su fara tsallake su baka. Yan fada kullum matsala ne in ba fada ta ilimi ba. Yasa duk sanda za a taru ya zama ilimi ne zai tara ku, da kai da ɗalibanka da almajiranka, kuna tattauna mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, to sai ku yi ta ma juna nasiha. Amma daga sadda za a ce kai kai ne wani, ana kawo maka sukan wancan, ana waye ne, ana zagin wancan, ana waye, to daga nan shikenan halaka ta zo. To kaga a nan abin da ya faru, sai suka ce, suka ziga shi, yanzu kai Fir'auna, yanzu za ka bar Musa da mutanensa su ci gaba da ɓarna a ban ƙasa? Kaji wai abin da Musa zo da shi ne ɓarna. Eh, sannan waya zaraka wa alata, ka kai su baka kawai, yanzu kai ne Allah da yanzu kai ne mai faɗa, za a baka da sauran yan kuma ganga. Kala sai ya ce, ya ziga ta shiga kenan, sarki ya ji. Kala sai ya ce sano qattilu abna'ahum wa nastahayi nisa'ahum, lallai tabbar da sannu za mu riƙa kakkashe ‘ya'yansu maza, sannan kuma mu riƙa raya ‘ya'yansu mata a matsayin bayi su ma, wa inna fawqahum qahirun, lallai mu muna sama da su, masu iko ne a kansu.
Kaga wannan ai halaka ce ko? Yanzu an ziga shi saboda can an gama wannan drama, Fir'auna dai ya mutunci ya zube. Wanda ya tattaro sun zama tare da Musa yanzu. To yan fada suka koma, to yanzu ya za a yi kuma? Haka za a zauna an ji kunya kenan, ba wani mataki da za a ɗauka? Ya kamata fa sake ɗaukan mataki. To shi da aka zo ana ziga shi ana mai Allah ya ce.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Ƙala Musa li ƙaumihi, Annabi Musa alaihi salam ya gaya ma mutanensa, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah sannan ku yi haƙuri. Ibtila'i zai ta tahowa, zai ta tahowa, duk inda kai imani to fa za a jarabta ka. Me babban abin da za ka yi wuƙa gindi da shi shine neman taimakon Allah. Ba za ka iya ba, to nemi Allah ya taimake ka, sannan kuma ka yi haƙuri. Haƙuri ya zama kamar abincinka. Duk wani abu da zai zo ka yi haƙuri. To abin da ya gaya mutanen shi kenan, tarbiyyar da ya musu kenan. Innal arda lillahi, ai ƙasar ta Allah ce, yurithuha man yasha, yakan gadan ma wanda ya so min ibadihi daga cikin bayansa. Wannan ƙasa ta Allah ce. Saboda haka ba wani abin damuwa ba ne in shi Fir'auna yana ga abin da yake yi, mu mun san ƙasar ba tashi bace, ta Allah ce, kuma zai gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayansa. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen kyakkyawan al'amari yana nan ga masu takawa. In an tafi an tafi ƙarshe kissa za mu ji su waye ne suka ci nasara, mujrimi na ko muttaqina? Masu takawa su suke samun kyakkyawan wato ƙarshe. Ƙalu, sai suka ce, uzina min qabli an ta'tiyana, an cutar da mu tun gabanin ka zo mana, wa min ba'di ma ji'tana, da kuma bayan ka zo mana. Me yake nufi da wannan? Fir'auna da na gaya muku fara'ina suna da yawa, sarauta ce. To duk su wannan fara'ina ɗin suna cutar da Bani Isra'ila. Duk sarkin da ya zo bautar da su yake, ya kashe na kashewa. To kaga wanda duk suka zo mana kafin ka zo na baya ma sun cutar, min qabli kenan. Kai ma yanzu bayan nan da ka zo, kai ma yanzu gashi na cutarwa ne. Kaga suna so su nuna abin kamar haka ba yanzu ya fara ba. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ya ce ma mutanensa Annabi Musa, asa ya kusa ƙiris Ubangijinku ya halaka maƙiyinku, shine Fir'auna kenan. Ka duba dan Allah, tun ana musu bushara kenan. Eh, wa yastakhlifakum fil ardi, sannan ya mayar da ku, ya gadar da ku a ban ƙasa, fa yanzura kaifa ta'malun, sannan kuma Allah ya sa ya duba ya ga me za ku aikata kuma a bayanta. A gani lokaci zai zo Fir'auna a halaka shi, jama'a su tafi shi kenan, ko kuma Bani Isra'ila a gadan maku da ku zo shi kenan, yanzu ku ne tare da manzo, ku kuma a ga me za ku aikata. To ina ga kamar an nuna man lokaci ko ya cika ko da sauran. To suna ga sai mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan tare, abin da ne kuskure Allah ya gafarta, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. A wannan lokaci kullum muna addu'a, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa madaukaka. Allah ka yaye mana yanayin da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi, ka ba mu lafiya, marasa lafiya muka ba su lafiyar, masu lafiya ka kare su da imani. Allah ka ba mu ruwa mai albarka, Allah ka sauka mana da rahamarka, Allah ka sauka mana da arzikinka, ka yaye mana kakani ka yi, ka sauka mana da arzikinka ya Allah. Bayan Allah da suke neman addu'a daban-daban, Allah ka fi mu sanin bukatunsu, Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi, ta shari ka canza ta zuwa ga alkhairi. Masu taimaka ma addini da dukiyarsu da iliminsu da matsayinsu da dabarunsu duka, Allah ka taimaka masu, Allah ka yi masu jagora, Allah ka sa a mizani. Wannan wata da muke ciki, alkhairin da ke ciki Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka sa mu dace, Allah ka azurta mu da daren Lailatul Qadr. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.